إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ke cewa kai Ka nauye raƙumi na haka sa jini yana fitowa da gare shi saboda shi wannan ɗan darbukar da ya shiga da ta ɗauke shi a kai, sai ya zama shi yana gaba, ita tana baya, ma'ana yana gaban darbukar, ita kuma tana cikin darbukar.
Aqarta ba'iri yamra alqaisi fanzili.
To ba na abu ne dama ya kare darbukar, ɗan labule ake sawa, sai yaye labulen, sai ya sa kansa a ciki, sai ya dinga sumbatar ta, yana shakar ƙanshinta, yana jin wato janta a jiki. Wannan ta sa in tana kakkaucewa da shi da ita sai su karkatar da darbukar. Shi yasa take cewa yayin da ya zamanto ya turo kansa cikin wannan darbukar, wa malal gabidu, wannan darbuka ko kuma siddin ya karkata da ni da shi ma'an tare. Sai take gaya masa a karta ba'iri, raƙumin na fa kana kartar safa da wannan siddin, kana sa shi ya karce, jini yana fitowa. Yamra alƙaisi, ya kai Imrul Qaisi, fanzili, ka sauka. Saboda haka ita tana korarsa, shi kuma yana daɗa cusa kansa ciki, yana shaƙar ƙamshinta, yana sumbatarta.
Fa qultu laha siri wa arkhi zimamahu wala tub'idini min janakil mu'allali.
Fa qultu lahu, sai ita Unaiza da ta gaya masa haka, sai ta ce da shi, fa qultu, sai na ce, inji shi kansa Imrul Qais bayan da ta gaya masa, fa qultu, Imrul Qais yake cewa laha, ga ita Unaiza, siri, ke ya haƙuri kawai, mu tafi, mu tafi, je ki kawai, wa arhi zama saki linzami, ki saki linzamin raƙumin ki kawai, ci gaba da tafiya, saki jiki, wala tub'idini, kakki sai nisatar da ni, an jana ki, daga sassan jikinki, almu'allali, wanda yake abin maimaita shakar jikinki da numfashinki da kuma wato sumbantaki. Saboda haka shi a nan yana ganin cewa ai shi lana ta masa daidai, don haka kar ta nisatar da shi daga abin da shine a gabansa.
Fa mithliki hubla qad daraqtu wa murdi'in. Na'am, fa alhaituha an zi tama'imi muhwili.
Famisliki, ba kanki faro ba irin wannan wato sha'ani da na sha da mata, ƙaddaraktu, da yawa hubula mai ciki, hubula mai ciki, ƙaddaraktu, wadda haƙiƙa na je wajenta da daddare. Haƙiƙa wadda take ma mai ciki, na je wajenta da daddare. Wa murdi'in, ba ma ke ba, da yawa wadda take mai shayarwa, ƙaddaraktu, ita ma na je mata da daddare. Misalki ɗin nan me ya kawo kai majarra? Aka ce faɗin nan rubba ta ɓuya a bayanta, ta jarranci mislu, shi yasa majarura ce da rubba ɓoyayya. Hubula siffa ce ta mace, irin wannan siffa in ta mace ce, ka san siffa ta mace ana sa mata ta, to ban da wadda mace ce ta kaɗaita da irinta, kama a ce ha'idun, ba a buƙatar sai an ce ha'idatu. To namiji yana haila ne? To ba ai ba sai an sa ta ba, ko ba ta ma da an ce ha'idun ka san mace ake nufi. Ko hamilun, mai ciki, namiji yana ciki ne? Ɗalikun, naƙuda, namiji yana naƙuda ne? Shi yasa irin wannan ba a sa masa ta, ba a sa masa ta. Ana rabe a tsakanin sunan da yake zai iya zama na namiji ne da na mace da ta. Amma wanda yake mace ce kawai, wannan ma ko da ba a sa ta ba, to za a iya gano cewa ai mace ce, saboda cewa ta keɓanta ne da mata. Ana cewa a imra'atun ha'idun, ana cewa imra'atun hubla, mace mai ciki. Fal haituha, sannan na shagalar da ita an zita ma'ima, ga wanda yake ma'abocin laya, muhuwali, wanda yake abin juyarwa, muhuwali, wanda yake abin juyarwa. Saboda haka a nan me yasa yake kawo mata labarin wasu da i soyayya da su, kuma yake kawo mata waɗanda suke da mai ciki da mai shayarwa, bayan ga ta ita budurwa ce? Ai yana nuna mata wannan gaddamar taki ba za ta kai miki ba. Wadda ma ba ta da sha'awa mai ƙarfi ga namiji ita ce mai ciki. Mai ciki sha'awarta ga namiji ba shi da ƙarfi. Haka nan wadda ba ta da ƙarfin sha'awa dangane da miji, Mai shayarwa ita ma sha'awarta bata kai wadda ba ta shayarwa ba. To su ma da suke da ƙarancin soyayya, saboda iya soyayya ta na shagalar da su akan sanda na je wajen su, har ya zamanto ita mai ɗan ma wadda ta fi ƙarancin sha'awa, sai da na shagalar da ita da ɗanta wanda kusan babu abin da yake raba ɗa da uwarsa. Duk wani abu da zai zo, in ɗanta ya kuka yana buƙatar nono, komai tana iya rabuwa da shi don ya zamanto ta saurari abin da ɗanta yake ciki. To ɗan nata ma yana wannan halin da bai wuce shekara 1 ba wanda ake sawa layu irin nasu na al'ada. Na je na same ta, ɗan yana tsandara kuka, amma soyayya ta ta rufe zuciyarta, ta kasa waiwaya.
Subhanallah.
Domin lokacin da Allah subhanahu wataala zai nuna irin mutanen da suke cikin tsananin kula da abu, abin da yake iya kiɗima su ibasu da wannan abin alƙiyama ce, inda Allah ya faɗa wata zai kullu za ta hamlin hamla hako wata ran nasa ya min nasu ta qurabakum inda zalzalati sa'ati shay'un azim yawma tarawna tazhalu kullu murdi'atin amma arda tazhalu kullu murdi'atin. Ƙarshen wadda ba ta iya ruwa da abu ita ce uwa. Amma an zo lokacin da gashi wani abu ya raba ta da ɗan, saboda hankalinta ya tafi, irin soyayyar da aka ji hankalinta ta rufe mata hankali. An yaƙin duniya lokaci da jimawa, a sanda aka yi, akwai lokacin da ake cewa an ji ƙugin jirgi kowa ya gudu. Wani maraice aka ji wani ƙugin jirgi ya taso gugugugugugugugu, kowa gudu yake. Amma wata mata daga gida ta tsinko a guje, ana shiga gida ana gudu ana ɓuya, ita kuma ta dirfafo, sai da ta je ta samu wani ɗan ƙaramin ɗanta ta rungume, sannan ta dawo gida, saboda mai soyayya aɗifar da take tsakanin zuciyarta da ɗanta. Abin da zai raba ta da shi sai Allah, mutuwa ma ba za ta raba ta da shi ba, amma bege da soyayya irin ta Imrul Qais ya sa ta mance da ɗan. Yana tsandara kuka, ita kuma tana wajen Imrul Qais tana shan sha'aninta. To shine abin da yake so in nuna cewa to ke da ma kike kan ganiyar buƙatar namijin, wadda ma ba ta da buƙatar, na juyar da hankalinta daga abin da ya fiye ɗauke mata hankali, ballantana ke. To shine abin da yake nufi. Shi yasa ana neman mazaje to a tafi wajen Imrul Qais.
Idza ma baka min khalfiha sarafat lahu bi shiqqin wa shiqqun indana lam yuhawwali.
Eh, shine yake cewa wasu ka ce muhuli din ana nufin wanda bai wuce shekara 1 ba, daga haulu shekara 1. A iza ma baka, idan yaron nata ya tsandara kuka, min khalfiha, daga bayanta, ta sa shi a baya tana kula da Imrul Qais, in sarrafa lahu bi shiqin, sai ta ga ba za ta iya rabuwa da Imrul Qais ba, kuma ba za ta iya rabuwa da ɗanta ba. Saboda haka sai ta juya ɓangare ɗaya ta saurari ɗanta da ɓangare ɗaya, wa tahati shiqquha, ɗaya ɓangaren nata kuma yana ƙarƙashina, lam yuhawwali, ba za ta iya juya shi da gare ni ba, saboda ta riga ta shiga shagafu. Eh, in mutum ya shiga shafu kuma ai sai dai addu'a, ka shiga fa hubba.
Wa yawman ala zaril kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahallali.
Wa yawman, haka ka tuna yawman a ta'azzara alayya, da kuma ta yi gaddama a gare ni, ita wannan masoyiya tasa wato Unaiza, ala zaharil kasibi, a bayan tudun rairayi, rairayi mai yawa shi ake nufi. Yayye da ita ta wata chatin ta ce ita gaskiya ba ta tafi ba nan, gaskiya ita ta gaji da tafiya. Wa'alat, ta yi rantsuwa, halfatan rantsuwa, lam tuhallil, ta ce wallahi ba za ta warware rantsuwar ta ba, ita fa yau ba ta buƙatar wannan soyayya, a ƙyale ta haka.
A Fadima mahalan ba'da hadha tadalluli, wa in kunti qad ma'ati sirmi fa ajmuli.
Sai yake cewa a Fadima, a ɗinnan harafi ne na kira, ana iya yin kira da a, ana iya amfani da a min adawatin nida'i. Saboda haka kamar ya ce ya Fadima, to Fadima kuma suna ne wanda yake na mace, wanda a tsarin Larabci ana iya yin tarhimi a cikin nida'i in ya zama sunan mace ne, musamman wanda ya ƙare da ta, inda Ɗamaluku yake cewa tarhiman nizi akhiral munada kama su'adu fiman da asu'a, ya ce ya su'a a cikin wanda yake kiran su'adu, wa jawizan mutlaqan fi kulli ma unnisa Bilha wallazi qarruhima. Ana iya yin tarhimi kai tsaye ga duk sunan da yake na mace ne wanda yake an yi masa tarhimi wanda ya ƙare da ta, ana iya mata tarhimi in ya ƙare da ta. Shi yasa a Fadima ma'anarsa ya Fadimatu, ya ke Fadima mahalan, ki sani sannu, wannan gaddamar da kike yi da taurin kan da kike yi, ai ba wani burgewa zaki ba. Da Allah ki mai da abin ba komai ba. Ba'ar hazar tadalluli, ki janye wannan shashin wato taurin kan da kike, ko kuma a'a rangwadar da kike, ko kuma irin wani jan aji da kike. Asalin tadallulu shine a in ka san mutum yana son abu sai ka dinga jamar rai, kana nuna kana so, kana kaiwa kasuwa, kana kamar kai bai dame ka ba dan ka wahalar da shi. To irin wannan janjanin da kike min da ɗaga min aji da jan aji da kike min, to da Allah ki saurara irin wannan. Gwargwadon yadda kika san abu mutum ya afu da shi, gwargwadon yadda zaka wahalar da shi wajen ja masa rai. To shine yake cewa da Allah ki daina min irin wannan jan rai.
Wa in kunti qad azma'ati surmi fa ajmil.
Idan har kin yi riga kin yi niyya, kin yanke hukuncin sarmi zaki yanke daga soyayya ta, to fa ajmili, da Allah in kin tashi ki kyautata wajen yankewa. In dai kina ganin zamani da ke ba zai yiwu ba, to da Allah kina ganin na kwanta miki a zuciya kuma kin kai matsayin da ba zan iya haƙuri da ke ba, to ki yi haƙuri in kin zo yanke soyayya tsakanina da ke, ki kyautata, don duk yanda kika yi ni zan iya jurewa saboda sanda nake miki, ko da zai kai ni zuwa ga hallaka. Kin san rabuwa da ke hallaka ne a wajena, amma in hakan kika fi so, to ki kyautata wajen yanda zaki kashe ni, tunda duk wanda kake cewa ka sa shi a gaba da soyayya, to fa ka zama bawansa. Ana abdu man ahawa, duk wanda nake son sa to na yadda da irin duk abin da zai sa na zama bawansa. Ya zan yi? Saboda haka duk yanda ya haka za a yi. Ke ma Fadima, da Allah ki min da sassauci, dai kin riga kin mallaki soyayya ta da zuciyata. In ma kina nufin azabtar da ni da kuma rabuwa, to da Allah ki min yanda zan iya, kar ki baza ma ni inda zan shiga dajin Falgore.
Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli.
Wa in taku qasa aki minni khaliqatun, idan kuma ya zamanto kina ganin ɗabi'a daga gare ni ƙasa aiki ta muna na miki ne, wani hali na ne yanzu bai miki ba, to fasuli siyabi, ki cire zuciya ta min siyabiki da zuciyarki, tansuli sai ta zaru. Kika cire soyayya ta daga zuciyarki, kika cire soyayyarki daga zuciyata, to shikenan sai ya zama to ta zaru. In har za a iya raba hanta da jini, to za ki iya raba zuciyata da soyayyarki. To in ma kin so ko ba kya so, ko wani hali na da bai miki ba, ko kin ce za ki cire soyayya ta daga zuciyarki, to ni ta zuciya ba za ta cire daga soyayyarki ba. Saboda haka ya zaki, sai dai haƙuri. An riga an haɗe, an zama tugeza.
Agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mama ta'amuril qalba yaf'ali.
Yayin da ta ci gaba da dai ja masa aji da jan rai, sai kuma ya dawo yana nuna jarumtaka ta wanda yake mai soyayya. Yana ci agarraki minni anna hubbaki qatili, ko ya ruɗe ki ne cewa wai san ki zai iya kashe ni? Kin ruɗu da yadda ke cewa wato san ki zai iya kashe ni? Nan kuma alhamzar da ta zo, ta zo ne ta istifhami, ta zo ne ta istifhami. Alhamzatu asalun fil istifhami wa min samma takhtassu bil in'idami. Alhamza tana zuwa ta istifhami. Yanzu zato kike yi sanda nake miki zai iya kashe ni? Dan kin ga zan iya yadda in mutu a cikin sanki, shi yasa ke min irin wannan? Wannan ki mama ta mun kalbi ya fa'ali, duk sanda kika umarta zuciya tana aikata shi ne kike min wannan jan ajin.
Wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisamayki fi a'shari qalbin muqattali.
Yasa sai an yi a hankali da su. Eh, idan aka saki jiki aka nuna musu so, to ba su yi azabtarwa ba. Wannan al'adar mace ce. In dai zaka nuna mata so, ta tabbatar da son ya kama ka, kuma shikenan ka koma jaki da akumari, za ta hau ne sai inda ta kaɗa ka. Shi yasa ba a so a nuna musu so gaba ɗaya, sai su azabtar da mutum. Eh, a nuna musu in ma da san, to fa akwai haƙuri. In so cuta ne, to haƙuri magani ne. Za ka iya haƙuri ko da ku na wato juriya ne, Ko da ba za ka iya ba, to ka daure ka iya haɗiyar wannan zuciyar, ka nuna mata za ka iya haƙura ɗin. Kai ma ta ja aji, kai ma ka ja aji. Sai ka ji a zuciyarta tana cewa ya zan masa ne, kai kuma can kana Allah ya sa ta dawo. Kaga sai a haɗe. Amma idan ka daga ta ai kana ta bata haƙuri, dan Allah dan Annabi ni ya zan miki, ka haɗa kai kana kuka, kana kaɗai da kuka, ai ta gama da kai. Eh, su al'adarsa ana so ake kaiwa kasuwa, ba a yadda a nuna musu cewa fa san shi ne so. Eh, ana so, amma fa komai zai iya faruwa. To sai ta dinga a hankali kan wani abin ya faru, amma ta san ba abin da zai faru, ayya ai ka shiga sai abin da hali yi. To duk wani abin da yake yi sai ya bayo kuma izuwa wai saboda wata sabuwar kisa, sai ta fashe mar da kuka. Bayan ɗaga ma hankali da take da lallashinta da yake yi da kuma kaza kaza, to ya ce in dai kina ganin cewa wannan ne, wato kina ganin wato sanki ya shiga zuciyata zai iya kashe ni, shi yasa kike abin da kike gani zuciyarki tana zuga ki. In kin ga hakan bai miki ba daga ɗabi'ata, to ki cire soyayya ta daga zuciyarki mana, ni ma sai ta ciru, sai ta ciru, ni ma in daina son naki. Kuma kina zaton cewa wai dan kina irin wannan kina ganin cewa ba zan jure ba ne?
Wa ma zarafat.
To idan ita ma gwana ce a cikin harkar soyayya, to sai ta ɗau makami na gaba wanda za ta sari zuciyarka, shine sai kawai ta zub da hawaye. Duk duniya ba makamin da ya fi hawayen ƴa mace in ta san darajarsa da gurin da ake zub da shi. Ba abin da za ta iya mallaka ba da hawayenta. Ko a daina faɗa ne?
Ya fata.
Wa ma zarafa ainaki, yana maganar nan daga kai da zai kalle ta ba sai ga sharar hawayenta ya zubo ba. Aha, duk ɗa namiji idan yana son mace so ya kai ƙarshe, suka haɗa ido iga hawaye ya zubo, wallahi ta karya shi, hankalinsa tashi zai yi. Duk abin da kuma ta sa shi a sannan zai yi. Wallahi ko shugaban ƙasa ne aka wayi gari ya gama komai zai fita, ta fito ta durƙusa a gabansa, ce zan fita, ta daga kai kawai sai ga ta yi share, wallahi ba zai fita ba. Me ya faru? Ba komai. Sai ta ida izana ta Allah ki ga me ya faru, ko ita ce da laifin ba, wallahi ba komai, a da lafiya. To ya gamu da garari, ko ya fita wallahi ba zai iya zama ba, saboda mai tasirin hawayensu. Amma shi da yake Imrul Qais ƙwararre ne, ya ce wannan hawayenki na munafunci, wa ma zarafa ainaki, hawayenki bai zub da hawaye ba, idanki bai zub da hawaye ba, illa li tadrabi bi sahamaiki, sai dan kina son ki sara da kibiyarki fi ashar qalbi muqattali, a tsakiyar zuciya ta aba kashewa. So kike ki cucan da hawayenki, kin zub da hawaye ne dan kyaudare ni? Ah, ba kyaudare da ƙananan waɗannan hawayen naki ba. Ya zama jarumi kenan. Eh, shi wannan kibiyar bata sare shin ba, saboda in dai ta zub da hawayen nan, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, ganimar da hawayen zai jawo Allah kaɗai ya sani.
Wa baydati khidrin la yura khiba'u.
Dan haka Yana cewa wannan kukan kin yi ne kawai don ki mallaki zuciyata baki ɗaya, don ki rabauta ne da soyayya zuciyata, ki ci gaba da gana min azaba da ƙasa min aya a hannu.
Na'am.
Na gane duk wannan hawayen ba zai fidda ke ba, gara ma ki canja dabara.
Wa baydati khidrin la yuramu khiba'uha. Na'am.
Ai ƙwarai kuwa. Sai da ya ce wa yawma ala zahar kasibi ta'assarar alayya, to shikenan. A'a, labarin wannan ranar ne, ala zahar kasibi, abin da ya faru an gama wancan. Eh, daratu juljuli an kare. Au, kana ina ne? Ai tuni mun wuce wannan daratu juljuli, yanzu mun dace da rairayi, an koma cikin lambu, cikin sahara. Ita ta gaji da tafiya na buɗe ido da wane ne, an zo kuma ana wani sabon matar. Ta ce ita ba za ta yi gaba, ya ce a ai ba kanki faro ba, ga kaza ga kaza ya faru, na yi kaza da kaza, na yi kaza da kaza, kuma ma idan ki nemi gaddama ba za ki je ba ne, kin ga cewa zuciyarki ta riga ta sace zuciyata, kuma duk abin da zuciyarki ta ce ina yi, ko kuma kina ganin cewa kaza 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 kaza, to in kin ce ba za ki yarda da halayena ba, ki cire soyayyata daga zuciyarki, sai ni ma zuciyata ta cire soyayyarki daga zuciyata. Sannan idan kin ga hakan kina ganin cewa kaza kaza ne, shine sai ta zubar da hawaye tana kuka, wallahi tallahi ni ba haka ba ne, share sai jawo wannan kukan naki na munafunci, ai baki zubar da hawayenki ba sai dan ki cuce ni, ki sare ni da kibiyarki a zuciyata wadda take a bakashewa. Ya gano? Saboda haka shi ma ya gama wannan.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala
sayyidina.